Guri dan a matsayinsa na shugaba kuma jagora wannan wuri ya shaida da shi za a rufe wannan karatu. Tunda aka fara yana nan da shi da ɗan uwa Malam Abubakar amininsa, shi ma limami ne daga cikin limaman wannan masallaci. Da Malam Murshid da Malam Abubakar ina kiransu Bukhari da Muslim ne. Da inda aka ce Bukhari sai an kira me? Muslim. Muttafaqun alaihi ne. Allah ne ya ga dama ya haɗa kansu tun ba su kai haka ba. Kuma ina son shaida muku Malam Usman Murshid da Malam Abubakar su ne sababin wannan alheri da wannan karatun. Tun suna samarin su matasa suna tare da ni, suna ta haƙuri da ni. In yi faɗa, in yi jan kunne, in yi fushi, a bani haƙuri. Suka yi ta haƙuri tun ba mu da wannan masallacin, tun ba mu da fili, ba mu da komai. Su suke ta ɗawainiya da ni shekara tsawon shekara. Duk ciwon kan da a wannan gaba ɗaya ta garin nan tana kansu. Su ne wakilai, su nake wa magana, su kuma muke tattauna da su ya za a yi kaza. Harkar wa'azinku na matan nan ba sa iya bacci sai sun tabbatar komai ya yi daidai. Ko ce musu aka yi inji ya mutu ana karatu, sai sun yi ta kwafa suna nuna damuwarsu. Allah ya musu albarka. Yau sun zo gurin nan, ya kamata a ce mun yi musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma Malam Usman da Malam Abubakar da sauran limamai wanda ba su samu zuwa ba, su sun zo wakilci ne, su ma duka muna musu addu'a, da 'yan kwamitin tafsiri a ƙarƙashin ɗan uwa Tijjani Shu'aibu, Allah ya masa albarka ya bashi lafiya, bai da lafiya. Dukansu muna musu addu'a, Allah saka musu alkhairi, Allah ba su lada. Sun zo wannan guri don shaida wannan rufe karatu na tafsiri, insha Allah su ma za mu ba su dama ɗaya daga cikin su yi bayani na rufewa insha Allah. Sannan muna cikin karatu sai ga ƙungiyar mata, matan alheri, matan albarka, waɗanda suke taimaka mana da ɗabbaka abubuwan da muke ta faɗa bayan mun bar Kumo, Women in Da'awa. Ga sunan dattawan mata, mutanen kirki, masu ƙoƙari, masu ciyar da marayu, masu shiga da'awa ƙauyuka, ga sunan dai masha Allah. Waɗannan mata ina jin a Kumo wani ɓangare ne na jikina, saboda muna da garanti akan abin da suke yi na yada da'awar musulunci a iya tsawon shekara, ba Ramadan kaɗai ba. Waɗannan mata asusu suke yi, mai taro mai kwabo, su haɗa kuɗi su sai gero, su sai masara, su sai dawa, su sai shinkafa. Wata ta kawo atamfarta da mijinta ya mata, a haɗa a jefa cikin kayan marayu. Kullum suna ɗaukan marayu har da na ƙauyuka. Yanzu wannan ci gaba da aka samu wa bana, sun haɗa kai da ƙungiyar malamai mata masu da'awa. Haka kalla wannan garin da kake gani, wannan garin akwai mata irin waɗannan da 'yan mata, ƙungiya ce da su suka kafa. Wallahi malam, ƙauye suke fita da'awa. Wallahi acaɓa suke hawa, su hau mashin su shiga ƙauye, su je kwari, su tsallaka, wallahi su je su karantar da mutane, su koya musu addini a wannan garin da kake gani. Sun zo mun yi zama da su a nan masallaci, sun gaya mu matsalolinsu da larurorinsu. Na kalle su na ce tab, suna aikin da wallahi in gaya muku ku yi haƙuri. Ƙungiyar matan nan ƙoƙarin ɗaukan da'awa daga nan garin Kumo a fidda ita wajen Kumo, wallahi sun fi maza ƙoƙarinsu. Don da maza suna irin abin da suke yi, da an taimaki mutanen ƙauyukan nan. Akwai wanda ta ɗaga hannu ta ce a makarantar ta an sauke Ƙur'ani, akwai wanda ta sassauke littafai. To wannan ƙungiyar ta Women in Da'awa sai suka jawo wannan mata ɗin, sai aka haɗu. Babban matsalar su malam, malama sai ta zo za ta tafi ƙauyen, ba kuɗin acaɓan da za ta hau, wataƙila tana da tsohon ciki, ba za ta iya takawa ba. To sai su yi karo-karo har da 200 fa, mai 200, mai 100, sai a harhaɗa kuɗin. Sai a ce to wacce take da kuɗin motanta ko kuɗin mashin ɗinta da za ta je Kyambu ko Cilo ko wane ne ƙauyukan nan dai, to ita sai ta tafi. Wanda ba ta da shi ta zo ƙungiya ta ba ta kuɗin acaɓa. Iya tsawon shekara abin da suke kenan. Sun burge ni ƙwarai da gaske. Kuma haka ake so a ga ana da'awa tana yaɗuwa. A ce mata, mata 'yan albarka, Suna ɗaukan da'awa suna tallatawa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. To su ma ga sun kawo mana ziyara, muna musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Suka wannan namu ne na gida, muna tare da su kullum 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 kullum. Muna fatan kuma mu ma za mu taimaka musu da duk abin da za mu iya taimaka musu don mu gudu tare mu tsira tare. Abu na ƙarshe cikin baƙi da suka zo, na ajiye su a ƙarshe ba wai don ba su da muhimmanci ba, saboda muhimmancinsu. Muna da manya-manyan baƙi, manyan mutane da suka zo daga birnin Kano saboda su halarci wannan rufe tafsirin naku. Insha Allah ta'ala su ma zan ba su abin magana su yi muku assalamu alaikum. Ku sani cewa ɗaliban wannan makaranta ne kuma malamai ne su ma masu da'awa, masu karantarwa, daga Kano suka taho, suka baro ayyukansu na gwamnati, suka baro kasuwanninsu, suka baro mu'amalolinsu duka. To zan ba su dama su yi mana sallama, inda wani wanda yake da 'yar kalma da zai dan faɗa, watakila ya dan daɗa haskakawa, shi ma a ba shi dama. Wannan shine program na farko da zamu yi na rufewa, sai kuma abu na biyu da zamu yi insha Allah tabaraka ta'ala. Zan fara da shugabansu wanda yake shine jagoran tafiya, dan uwa Malam Ikirma. Duk kun san shi, daman kuna jin labarinsa. Da ikon Allah a duk shekara yana zuwa. Allah ya ba shi lafiyar da shekarun nan da ake ta yi babu wata shekara da ya zo ce bai da lafiya bai samu zuwa ba. Shi dama yana cikin baiwar da Allah ya masa, shi ya samu lafiya. Mu dai muna ta fama, mu ma mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya, Allah ya sa mu dace. Kar ku manta, wannan karatun namu yau muna da shekara 24 muna yi, tsakanin tafsirin maza da na mata. Ban sani ba Malam Usman, watakila ko farawa mu mun dan yi shinkiri shekara farko ko shekara ta biyu ba mu yi wannan dai, sai Malam Usman su za su iya rikewa, su za su yi bayani in sun zo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mu ta maimaita shekarun nan da yawa. Kuma ku ta zuwa, muna ta fafatawa insha Allah. Allah albarkace ku, ya albarkace mu gaba ɗaya. Insha Allah akan Allah zan baka abun magana dan a samu abin nan insha Allah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am, da farko sunana Ikirma Ahmad Magashi, na zo daga birnin Kano, kuma kamar yadda malam ya faɗa, wannan karatu tun da na kasance ɗalibin malam shekara kusan 20 kenan, kamar yadda malam ya faɗa, ban taɓa fashin wannan karatu ba. Tun ana yin sa a Darul Hadis can kusa da ƙofar fada, wasu kuma lokacin ba su san sanda ake karatun ba.
Ba a ma haife su ba.
Ba a ma haife ko aka kalla. To wallahi mun gode wa Allah da Allah ya raya mu, ya bar mana lafiyar mu, muke ta halartar wannan aiki na alkhairi da malam yake gabatarwa. Ɗan uwa, nisa'ud da'awa da malam yi bayani akan su, gaskiya wallahi sun cancanci a yaba musu kuma a ƙare musu addu'a. Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su tsawon kwana, Ubangiji kuma Allah ya ƙara taimaka musu wajen gudanar da wannan aiki na alkhairi da suke yi. Kamar yadda malam ya faɗa, bisa al'ada ta abubuwan da suka shafi ayyukan da'awa, wallahi wannan ayyukan da suke yi maza aka fi sani a kansu. To amma sai gashi a cikinku rayuwa ta yi albarka, mata sun shigo cikin tsarin da mazan suke yi. Ƙarshen ta ma wannan abin da suke, yadda malam bayyana shi, wallahi mazan ba za su iya yi ba. Wahalhalun da suke fama da su da irin gwagwarmayar da suke shiga kafin ma su shiga ƙauyukan su isar da saƙon, ƙarshen ta maza ba za su iya jurewa haka ba. To mune musu addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah kuma ya ƙara taimaka musu. Ko kuma sai ku yi ta ƙoƙari wajen jajircewa kamar yadda kuke taruwa ɗin nan tsawon wata guda malam ina karantar da ku, to a ƙara ƙoƙari a ƙara kawo 'yan uwa da 'ya'ya da jikoki wajen wannan karatu na malam. Allah ya yi wa rayuwarku albarka, Allah ya yi wa rayuwar mu albarka baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za ka wuce can sai wannan ya matso.
Za ka koma can sai su can can ƙarfi. Sai dan uwa na gaba cikin malamai da suka kawo mana ziyara akwai dan uwa Malam Abdulmalik. Malam Abdulmalik shi ma dai duk shekara sai ya zo, kuma shi ma malami ne na matan aure. Don haka yanzu haka yana da katafariyar makarantar aure a Kano, mata ta makarantar aure. A'a, wai me nake cewa ne kam? Mata ta ni fa yau fa duk yau na gigice ma gaba ɗaya fa. A'a, ya ne ne kuma aka fara samun matsala? Makarantar matan aure yana da shi makarantu ba ɗaya ba ba biyu ba ma. To shi ma ya zo ya mana sallama da ya tsarabar da zai gaya mana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya mu ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon halartar wannan gagarumin waje wanda muke hango shi tun daga nesa. Kamar da malami na ya faɗa, ba yau ne farko ba, mun jima muna zuwa. So Allah ta'ala ya ƙara rayuwar malam albarka, kuma Allah ya ba shi lafiya. Ko shakka babu malam Allah ya ba shi lafiya, yana ta abubuwa wanda ba kowa zai iya yi ba gaskiya. Kuma abin da malam ya faɗa dangane da makarantu da waye muna yi, to amma tsakani da Allah ni shukan malam ne, ni shukarsa ne ƙwarai da gaske. Kuma duk abin da nake kusan bana jin na kai rabin abin da malam yake yi. To amma Allah ya ba mu ma dama a ɓangaren mu a can garin Kano, wallahi muna tara matan da sun dai kusa wannan ba su kai wannan ba, kuma ba waje ɗaya ba gari ɗaya ba, kamar yadda malam ya faɗa. Idan na ga ya tashi yana ƙoƙari sai in ga to ni ma me ya rage min zan yi, kawai bar na yi. Saboda malam bai nuna mana gajiya ba, bai san gajiya ba. Ɗazu nake gaya wani ɗan uwa, nake tuna masa, ko in ce nake gaya masa yawon da muka yi da malam zuwa Sokoto shekara 15. Da Allah malam ya manta abubuwan da ya ta yi a wannan waje, wanda har yanzu da awar da aka yi a garin har yanzu bata mutu ba. So kun ga wannan ni'ima ce babba, ku ƙara gode wa Allah da Allah ya ba ku irinsa. Muna da malamai da yawa, ba kowa ne zai iya karatu guda uku ko huɗu a rana ba, amma ku duba ku gani, shine wannan, shine wannan. Dole in ya koma gida sai ya huta tabbas, saboda an gaji. Allah ya ba da lada. Abu na gaba, gaskiya abin da nake da shi na tsaraba abubuwa ne guda biyu. Ɗaya zan gaya muku, ɗaya kuma malam sai ya fasa shi. Ni gaskiya ina fifita karatun mata akan komai a wannan zamanin. Dalili, a wannan lokacin wanda suka fi rashin ilimi su ne mata. Idan da za ku samu wadda ake cewa malama ce, so da za a sa ta karatu sai ku ji cewa ba ta iya komai ba, amma a gurin ɗalibin ilimi. Amma a gurin mata ita ce sayyada, ita ce shugaba. To saboda haka mata su ya kamata su yi ilimi, domin ita ce uwar farko a cikin al'umma. Idan mace ta yi ilimi to duk za a samu masu ilimi, saboda magabata na baya duk matan ne masu ilimi. Duk malaman da kuka ji magabata na baya, su waye iyayensu? Mata su ne malamansu na farko kuma. To amma yanzu mata sun saki wannan sunnar gaskiya. Watan ta zo ma nan bacci take, littafin da malam ke rubuta banga yake karanta, banga wata na rubutu ba, ta dinga jotin, tana jotin. Eh, to an ji kun ji an samu wasu nan inda ba tambaya take rubuta ba ba. To in kun duba za ku gani a cikin matan nan zai wahala a samu 100 suna yi, kuma gashi kun fi dubu nawa. To saboda haka na fifita karatun mata gaskiya akan na maza, saboda maza suna da majalis da yawa, amma mata wa ma zai karantar da su, waye ma ya iya tsaya a gaban ku ma ya gaya muku? To wannan kenan. Sannan abu na gaba shine wato abin da malam yake faɗa, domin ba kowane waje ake faɗa ba, sai malamin da ya haƙura ya ba da kansa tsakaninsa da Allah yake gaya muku abin da zai muku kyau, zai gyara muku rayuwarku duniya da kuma lahira. Sannan zai yi haƙuri da kunya ya gaya muku gaskiya. Shi addini ba abin da ba a karanta ba.
Tunda har aka zo aka tambayi manzon Allah, mace tana ainihin wato yin inzali ita ma a gaban matan manzon Allah sallam, kuma saboda addinin Allah ne yayi bayani. To kun ga ashe wasu abubuwan ba a buƙatar kunya, dole sai an yi bayani tunda addini ne. In ba a faɗa ba ya za a gane? To shine da na ga malam yana ta yin bayani sai tunani ya zo min, saboda wannan karatun naku yana isa inda ba kwa tsammani. Yanzu kun je wata daga Amerika. So matan da yawa idan malamin ya magana suna ganewa, ba ku kaɗai ba ne, duk duniya ne wanda suke jin yarensa. Sannan malam ba kawai jan baki yake fasarawa, ya fi amfani da fiƙihun abin da ke faruwa a gidanki. Yanzu a cikin kuna akwai da an faɗi abin da ga cewa kamar gidanta aka leƙa, ko ba haka ba ne? To ai wannan shine karatu. In zo na larabci na tashi ba ku gane ba me fa'ida. Za ki ji kamar tukun yake aka leƙa, kamar kan gadonki aka leƙa, ko ba haka ba ne? Saboda ke ce kazaman nan, ke ce mara girkin nan, ke ce mai kaza ɗin nan. Wata kuma an faɗi tsafta kamar ita ce, ko ba haka ba ne? Ke ce mai tsafta nan, ke ce mai kula da mijin nan, duk a cikin ku ne. To malam, wato mata suna wasu maganganu wanda abin yana damuna kuma na kasa warware shi. Amma ina fatan idan malam ya magana sautinsa yana kaiwa duk inda ya kamata ya kai. Daga cikin mafi munin matsalar mata da suke a gidajen mazajensu shine mace babu ruwanta da neman mijinta a gurin kwanciya. Allah ne ya ce a ƙaurace wa mace don ranta ya ɓaci ta gyara. To amma idan an ƙaurace mata za a yi wata 5 a haka ba za ta taɓa cewa don me ba, ba ta ma san me yasa aka yi ba. Ana hana mata wani abu don su san sun yi ba daidai ba. To an aka hana ta zuwa unguwa ba ta ma gano me yasa aka hana ta ba. Wani abu na kyautatawa ana hana mata don su gyara wani kurakuransu, an hana ta amma ba ta ma gano ita an hana ta ba samsam. To kaga wannan kamar wace irin mace ce? Mai gidanta idan ya shekara su kaza shi kaɗai zai neme ta, ita bai isa ba. To ita ba mace bace. Mu muna ganin wayoyinmu mata suna ta neman maza ga suna, kuma matan da suke a gidan karuwai su suke kyautata wa maza. Ya aka yi mace a gidan mijinta ba ta iya yi? Ba bata ne duka ba, amma dai wannan gaskiya mafi munin matsala ne ga mata. Kuma har yanzu ni ban ji wanda ya yi bayanin da ya kamata matan ya shiga zuciyarsu su gyara ba. An ce duk rashin kirkin namijin mace da daddare tana gyara shi, duk bala'in da suka yi to wata ba ta yadda a wayi gari sai ya yafe mata. To me yasa ina mata suka kai wannan dabara? Ko dai yanzu ba matan ba ne ne? Ko yanzu ba mata sai maza ne? Ko kuwa mata suna gidan badala ne, ba sa gidan sunna ta aure? To gaskiya akwai buƙatar sai an faɗakar da mu, an koya mana, sannan an samu manyan mata dattawa. Na taɓa faɗa tun a Saudiya, wasu mata da muka haɗu su a Madina, 'yan Kaduna ne. Na ce da Allah ku zo, muna da matsatsalu, ku zo in kuna da wayewa mu haɗa muku mata mu fita ku gaya musu yadda ake. To amma dai har yanzu Allah bai ba mu iko ba. So ban sani ba malam, tun da na ga yana iya sakin bakinsa ya magana sosai, ko ma kuma kuna iya ji, to ai addini ne, ko ba haka ba ne? So ban sani ba ko malam zai amfanar da mu da wani abu da ba iya 'yan kuma za su amfana ba. Ina fatan Allah ya amfani da abin da za a ji duk garin Hausa da ake jin Hausa, mata su yadda cewa suna da wannan matsala kuma su gyara. Allah ta'ala ya dace da mu. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Wannan shine dan uwa Sheikh Abdul Malik, a wanda yake daga garin Kano, kuma limami ne na ɗaya daga cikin masallatan Juma'a na Kano, Abu Ayyuba a garin Kano. Malami na gaba shine ɗan uwa Malam Ibrahim. Malam Ibrahim. Malam Ibrahim ɗaya ne daga cikin malamai da suka yi karatu a ƙasar Sudan, don ana ce da shi ma a Sudani. Ai da ganinsa ɗan farin nan kan balarabe ne, na ganin watakila Najeriya ce dai ta ɗan gigita shi ya fita daga hayyacinsa. To yana daga cikin waɗanda suka kawo mana ziyara wannan guri, kuma shi ma malami ne mai da'iya, mai karantarwa, mai nasiha, mai faɗakarwa. Da haka zan ba shi dama ya muku sallama, in yana da wata kalma kuma sai ba da kalma. Malam Ibrahim, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Abin da zan yi cewa shine, na farko dai in gode wa malam. Na farko dai in gode wa malam da wannan aiki, wannan jihadi da yake yi. Wannan alkhairi ba ko ina ake samun sa ba. Alkhairi ne wanda da yawa daga cikin mutane ba su same shi ba. In an je ƙauyuka za a ga mutane a cikin wani hali, ba su samu wanda zai zo mai karantar da su ba. To amma ko kun same shi anan, sai ku gode wa Allah kuma ku ƙarfafa masa gwiwa. Na san zuwan nan naku da yawa haka yana ƙarfafa masa gwiwa, yake sa baya iya fashi. Amma da ce ba kwa zuwa da yawa, da ya raunana masa gwiwa har ya zo ya fara fashi. Allah madaukakin sarki nake roƙa, yanda mu ma malam yayi mana, saboda malam malamin mu ne, kusan uba ne ni nake ɗaukansa, saboda yanda yake mana hidima naga haka yake muku hidima, baya gajiya da yi muku hidima, haka mu ma yake mana hidima. Kusan ma ni zan ce ya fi mun hidima, na fi ganin hidiman da yake min ne. Shi yasa in kuka dinga zuwa kuna yada abin da yake yi, kuna yada karatuttukansa, kuma kuna sanar da mutane, to kaman kuma kuna yada da'awan ne, da'awan ta ƙara nesa. Amma lokacin da ke kika ji da'awar sai kika bar wa kanki da kanki kai kadai, to biki taimaka ba. Taimakawa da zaki shine ke ma ki yada ta. In akwai wacce bata zuwa makaranta, bata zuwa karatu, sai ki jawo ta, to ke ma kin yi aikin da'awa kenan. Shi yasa ƙarfafa masa gwiwa da za ku yi shine ku dinga yada abin da yake karantar da ku, yada wa'azin. Ke ma kin yi wa'azi kenan. Lokacin da kika ji anan sai kika ji kika faɗa yanda ya faɗa, to kin yi wa'azi ke ma. Allah madaukakin sarki ya datar da mu kuma ya bashi ladan wannan aiki, ya sa a cikin mizani, ya ƙarfafa masa gwiwa, ya ƙara masa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam. Ɗan uwa Sheikh Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada lada. Kun ga dai kowa in ya zo dai da ɗan abin da yake faɗa, muna dai musu, muna ba su haƙuri, suna cikin bacci wallahi aka taso su, saboda wanda ya tabo daga Kano ai ya sha gargadan hanyar dukkan nan ko sai an yi haƙuri. To yau ga mu da ɗan uwa Malam Faruk Kwalwa, Faruk Ado Kwalwa, ɗaya daga cikin ɗalibanmu na ilimi kuma 'yan kasuwa a birnin Kano, sannan yana cikin masoya na gaske waɗanda kullum suna ƙarƙashin malamai. Duk inda ake darasi na sunna koyarwa, to sai ka tarar da Malam Faruk a gindin teburin malamin. Yanzu haka ba wai ni kaɗai ba, malamai duka, manyan malamanmu ma, yana da gurin zamansa da majalisi, baya gajiya da karatu. Ya baro kasuwa baya zuwa gida sai ya je makaranta. Har yanzu ɗan yana da littafinsa da yake yawo da shi, sai ya je ya ɗauki karatu. Mun daɗe da shi shekaru da dama, tun gemu na bai fara fari ba, gashi yanzu gashi, gashi yanzu gashi an na fara har haɗa kayana, ni kam zan yi gaba. Allah ya mana afuwa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana ɗalibai, mutanen Kumo, mi wa Allah godiya. Wannan bawan Allah, doktor malaminmu, wallahi ina jin tausayinsa, ina tausaya masa irin yadda ike yi. Allah shaida ne, in za mu yi waya da shi, a cikin waya biyar, waya uku ina gaya masa, "Malam, ka rage wani abin da kake yi," saboda yanayi na ƙoƙari da yake yi irin wani abin. Wallahi, wallahi rabbul ka'aba kenan, malam wani lokacin baya samun baccin awa 2 a rana. Ni na san shi sama da shekara 29 muna tare da shi. Don haka ya zo ya ba da lokacinsa a kan harkar da'a wannan. Ya kamata mu ma 'yan uwa mu mai da hankalinmu a kan harkar da'a wannan. Harkar da'awa ba ta yiwuwa sai da wani abu, sai da kuɗi. Musamman iyayenmu mata, abin da na lura da shi, akwai 'yan hizba da suke kewayawa ana ɗan karɓa abin sadaka. Sai na ga yadda iyayenmu mata suke sa abin sadakan nan bai yiwu ba.
Da biki ake yi, aka ce wani maroƙi zai zo ko wani menene za a biki, idan kaga inda ake lala kuɗi ana manna shi, ana manna shi, za ka yi mamaki. Amma sai naga kuɗaɗen da ake sawa sun yi kaɗan. Harkar da'awa sai da kuɗi. Idan babu kuɗi, harkar da'awa ba za ta yiwu ba. Wannan karatuttukan da ake yinsa, idan babu kuɗi ba zai yiwu ba, domin sai an zuba mai, sai an yi abubuwa da ya kamata. A ƙarshe, abin da nake son sanar, mu ƙare wa malam addu'a, Allah ya ƙara malam lafiya. Wannan abubuwa da malam ike yi a cikin 'ya'yan malam, Allah ka ba mu wanda zai fi malam tsayawa akan wannan al'amari ko da malam baya nan. Saboda abin da ya sake cewa ku daɗa yin addu'a, wallahi ni na san irin aikin da malam yake yi. Ku yi wa malam addu'a, Allah ya ƙara ba shi lafiya. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Malam Faruku, kai dai abin da za ka yi, ba komai, tunda kana kan hanya, ba ko ne bai kamata mu maka ba daidai ba. Allah ya ma albarka. Ya yi ta yabo, Allah ya sa abin da yake faɗa in kwatanta ko rabi ma da abin da yake faɗa. Allah ya sa mu dace. A malami na ƙarshe da za mu kira insha Allah, shi kuma wannan yana ɗaya daga cikin matasan malamai kuma ɗaliban ilimi wanda yanzu suke ganiyarsu ta neman karatu da kuma da'awa. Ana cikin neman karatun kuma ana yaɗa karatun. Shine ɗan uwa Malam Anas. Malam Anas wanda yake mazaunin Kano ne, mazaunin Gadon Ƙaya, unguwanmu ɗaya da shi. Shi ma da shi aka taho kuma ya zo. To ƙanina ne ko ɗana ne? Ɗana ne ko? To shi kenan, Allah ya sa albarka. Ban sani ba, amma shi ko ɗan Fulani ne ko ba ɗan Fulani ba, ban sani ba. Mi annda ko kam mo Fullo ko mo wawa e Fulfulde, Allahu alamu. Allah hokku jam. To shi ma da shi aka zo, kuma alhamdulillahi da su ake ta gwagwarmaya, ana ba da gudunmawa wajen yaɗa wannan addini. Da haka ɗan uwa Malam Anas, za mu baka abin magana, a saurara. Za mu ba da magana a Malam Anas zai yi jawabi insha Allah tabaraka ta'ala. Ai ni kan tunda kuka ce Malam Anas ɗana ne, ai kuna so maza maza in tafi lahira kenan. Ma'ana so kuke ku ce na kusa mutuwa kenan. Wannan furfurar da kuke ganin ta ta wahala ce. Yawa da sauran mu, mu ma matasa ne, abokanan su Anas din ne fa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abu na farko, addu'a ce zan fara nema a gurinku gabaki ɗaya akan al'amura da suka shafi wannan da'awa, musamman malam, akan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa taimako da jajircewa, ya ci gaba da yin riko da hannunsa bisa wannan aiki na alkhairi. Kamar ku, kamar sauran 'yan uwana, ni ma ɗaya ne daga cikin almajiran malam, wanda kusan ni almajirta ta a gurin malam tun daga matakin firamare take. So yanga yanayi ne da ba za ma ka ce shekara kaza ba. To kuma har wayo kuma har gobe muke fata insha Allahu Allah zai ci gaba da tsawaita mana rayuwarsa, mu ci gaba da kwankwada. Allah ya ƙara masa lafiya. A dunkule abu guda uku kawai nake so zan faɗa. Abu na farko shine nasiha zuwa ga iyaye mata. Na farko, mu kiyaye akan cewa akwai waɗansu abubuwa da in dai kina son abubuwan da ake iyarwa zuwa gare ki a babin wa'azi da faɗakarwa da yadda za ki gyara gidanki, don duk gabaki ɗaya wa'azin da ake yi wannan matakin ake son a kai gare shi. Akwai turaku guda uku da ya zama wajibi sai mun kiyaye a kansu. Abu na farko shine ta hanyar yin amfani da ɗabi'a da baiwa da Allah ya baki a matsayinki na 'ya mace, ki san yadda zaki ki samar da yadda a cikin zuciyar mijinki. Duk yadda zaki a cikin gidanki na kiga kin samar da gyara, kin gyara kaza, in dai mijinki bai yadda da ke ba, to zaki gini ne akan ruwa. Ki zamana kin zama wani bango ga mijinki wacce duk halin da ya shiga zai tuna ki.
In ya buƙaci shawara zai neme ki, kuma ba ke za ki tirsasa masa ki ce ka dinga zuwa ina baka shawara ba. A'a, shi ya ga cancantar ki ta idan ya shiga cikin damuwar ya ga ke ce za ki ba shi mafita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin hali mafi firgitarwa, shine lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa cikin kogon Hira. Amma yana cikin wannan hali na kyarma, yana da dangi a cikin garin Makka, yana da duk inda zai je cikin danginsa, amma bai nufi ko'ina ba sai gurin matarsa. Ya je gurinta Nana Khadija, yana mata zammiluni zammiluni, ta lulluɓe shi, ta bashi duk kulawar da ake buƙata. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo cikin nutsuwa sosai, ta ɗauke shi kuma ta kai shi gurin Waraka ibn Nawfal. Abin da ya faru duka ya faru. Wannan alama ce ta cewa haka ya kamata mace ta zama. Muna tuna matar ɗaya daga cikin sahabbai, Ɗalha, ita ce Ummu Sulaim ina tunani, lokacin da ya dawo gida ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya rasu, amma ta ja kunnen 'ya'yan gidan ta ce ku ja bakin ku, kowa ya shiru, kan wanda ya gaya masa mutuwan nan sai ni. Haka Abu Talha ya zo gidan, ɗansa ya mutu amma bai sani ba. Aka kawo masa abinci, ya ga gida a gyara, ga ƙamshi, ga kaza ga kaza. Sai da duk abin da ya faru ya faru, sai washe gari ta gaya masa labarin mutuwa. Labarin mutuwan ma da ta gaya masa cikin hali na hikima da tausasa harshe. Kana ganin da wasu za su baka ajiya su zo karɓa za ka ji haushi. Ya ce ai ba zai yiwu ba. Ta ce to Allah ya ba mu ajiya kuma ya karɓa. Cikin hikima bai mata faɗa ba, ya tashi zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ga abin da ta Annabi ya yaba mata akai, ya yi musu kuma addu'a. To wannan shine mataki na farko, shine ki tabbatar da cewa mijinki ya gamsu da ke, ya yadda da aminci a gurinki, yana kallon ki a matsayin wani bango ko majingina a cikin rayuwarsa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, dole sai kin sifanta da addini. Kada a tambayi abokin zamanki, mijinki ko 'ya'yanki, ya addinin wacce, su ce to idan dai watan Ramadan ya zo tana zama salaha, amma idan Ramadan ya wuce kuma sai addu'a. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ishe mu misali. Ɗaya daga cikin matansa ana na Hafsa, ya Sayyidina Umar, yau da gobe ta taɓa sawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta saki kamar yadda ya zo a riwayoyi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Hafsa mu mai da ita, ko muna maka umarni da ka mai da ita, saboda mata ce da ta kasance sawwama qawwama, mace ce da ta sifanta da tsayuwar dare, sannan kuma tana da yawan azumin nafila. Wannan Allah ne ya ba mala'ika Jibrilu labari ya ce a zo a bata wannan shaida din. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa shiga cikin masallaci, sai ya ga igiya a cikin masallacinsa an ɗaura. Ya ce wannan igiyar ta wace ce? Aka ce wannan ai igiyar Zainab ce, matarsa. Aka ce sallar dare take fitowa yi, idan ta tsayi, in ta gaji da tsayuwa sai ta kama igiyar ta tsaya. Sai Annabi sallama ya ce a kirawo ta. Ta zo, Annabi ya ce a kwance igiya, ai ibada ana yin ta ne cikin nishadi, idan zaki sallah ki sallah, in kin gaji sai ki zauna. Wannan matar manzo Allah sallama ce haka. A cikin matansa akwai ɗaya kamar Safiya ce, ya fita sallar asuba ya barta tana zikiri, ya dawo ya same ta bayan hantsi yayi tana gurin a zaune tana zikiri. Wannan duka misali ne na yadda matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suke sifanta da addini. To ke ma sai kin sifanta da wannan addini ta yadda za a yi miki shaida akan wacce mace ce mai addini. Abu na ƙarshe, abu na uku, shine akwai ɗabi'ar da mata suke da ita ta son mallakar gida da mallakar miji, ko a ce juya miji. Wannan ɗabi'a da mata suke da ita larura ce, larura ce da a ƙarƙashin ta shedan yake sanya wa mata dukkanin abin da suke ruguza cikin gidajensu da shi. Sai wacce ta kai zuciyarta nesa take iya yaƙi da wannan matsalar, saboda asalin abin da ya shafi tsayuwar gidaje Allah bai danka shi a hannun mata ba. Allah ya danka gudanarwar gida da tsayuwarsa a hannun mazaje ne. To lokacin da kike ƙoƙarin ki amfani da abin da zaki amfani da shi, ko na kisisina, ko idan mace Allah ya kiyaye a ce mai biye-biyen boka ya ce ma duk mata sukan yi don su ga sun mallake miji, ƙoƙari kike ki dawo da wani haƙƙi da baki Allah i bawo shi ba, kice zaki dawo da shi hannunki. To daga lokacin da aka ce ragamar gida da gudanarwar gida ta dawo hannun mace ba hannun miji ba, to babu shakka rauni ya samu wannan gida. Kuma ba a lissafa mai gidan a matsayin wani gwarzo da za a yaba masa, ja a ce mijinta ce ne, matarsa ce take juya shi. To kin ga ko in dai kina son mijinki so na hakika,
Ba za ki ba da gudunmawa gurin abin da zai haifar masa da rauni a cikin al'ummarsa ba. Wannan kusan shine a tsarabar a taƙaice. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada, Allah kuma ya saka wa Malam Anas alheri dangane da wannan nasiha mai tsada da ya mana a kuma wannan lokaci mai tsada. Kun san daman su mutanen Kano Allah ya ba su Hausa a bakinsu. Na san ya yi ta faɗan wasu kalmomin da yake ku Fulani ne ma ba kuma san da waɗannan kalmomin ba. Allah ya sa a dace. Yanzu abu na gaba insha Allah ta'ala, za mu kira, ina Abdu yake ne wai? A gyara mana wannan abun fa. Ku sa mana wata. Kai, wannan ƙaran da yake ku gyara mana. Abu na gaba insha Allah ta'ala, za mu kira wakilin Women in Da'awa ko wakiliyarsu wacce suka wakilta za ta yi magana, kuma dai in suna da wani sako da za su iya faɗa, to bismillah, insha Allah za mu ba su dama sai su zo su yi insha Allah. Malam, bismillah, ko kai ne malam za ka yi ko? To. Rike ta kawai hannu.
Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna cike da murna da farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana ta Laraba 26 ga watan Ramadan. Allahu Akbar. Ikon Allah. Sayyidina Umar yana cewa yau da gobe ɗin nan yatiyani kulla ba'idin wa yubliyani kulla jadidin. Kun ga kaman jiya malam ya zo aka fara karatun nan, gashi yanzu kuma za a yi bankwana da malam, sai kuma baɗi dan Allah ya sa muna cikin rayayyu, in kuma mun wuce Allah ya ji kanmu. To akarmakumullahu, kaman yadda aka saba duk shekara wannan ƙungiya ta Women in Da'awa takan kawo ziyara a wannan wuri mai albarka inda kace karantar da mata. To cikin yardan Ubangiji bana ayyukan sun yi yawa, ba a samu aka zo ba, sai dai an zo amma ba a wannan fiskan ba, an zo ta ɓangaren ƙungiyar makarantun islamiyoyi kwanakin baya. To duk da haka dai jiya muka yi ƙoƙari muka kammala abin da yake gabanmu, muka ce yau za mu zo duk da ranar rufewa ne mu gaisa da malam, sannan mu masa godiya ta musamman. Godiyan kuma ita ce, akarmakallahu, muna taya ka murna, karantar wanda kai da kiran da kai ya yi tasiri na abin da ya shafi wannan ƙungiya ta Women in Da'awa, na gwagwarmaya da suke yi, suke bin ƙauyuka, suke bawa marayu kayan sallah da marasa galihu da abinci da kai yara makaranta da aurar da yara da sauransu. Ka ce to yana da kyau kullum ka je kana ƙara bayani akan su kula da ɓangaren da ya shafi gidajen wato gyara halinka ɗin nan, wanda a bana duk da cunkoson aikinka ka yi ƙoƙari ka ziyarci waɗannan gurare. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ɗora maka a mizani. Wato wani lokaci muna mamakin kamala, to amma da yake zaɓi ne na Ubangiji, sai Allah ya zaɓi mutum zai bashi lafiya da juriya na irin waɗannan aikace-aikace ɗin. Wani ga ƙarfin ga halin yin amma ba zai yiwu ba, sai wanda Allah ya zaɓa. To cikin nasarar da muka yi muke so mu yi godiya, bana Allah ya taimaka an ziyarci gidan yari ɗin na nan Billiri, kuma a ƙuren lokaci don mun yi ta ƙoƙari mu sanar da kai ma abun bai yiwu ba, saboda an yanke mana protocol ɗin a tsakiya, don ita uwar ƙungiya wanda muka saba zuwa da ita nan, Patron Hajiya Hauwa Ahmad Yayari, wanda take ɗaukan ɗawainiyoyi kusan 80 cikin 100 na wannan tafiya ɗin. To bara ba ta samu ta zo ba, tana Abuja. Bana sai mai gidanta ya ba ta dama Ya ce ta zo a kewaya ƙauyukan nan da ita. To da ta zo ran da za a fita ranar Juma'a, sai ta ce bai kamata a fita Juma'a ba, a bari Asabar. Ta ce maganan da Dr. Abdallah yake ta yi na gidan yarin nan ya kamata a fara. Ta tura mu, ta ce mu je mu a zaƙulo waɗanda za a iya biyan diya da tara, a fidda su su zo su yi sallah a gida. Ta ce kuma a duba mata in akwai, sannan a duba yanayin waɗanda suke cikin gidan kuma a ga wane abu ya kamata a basu wanda suka fi bukata. To cikin yardan Ubangiji muka je ran Juma'an, muka bincika, aka samu mutum biyar. Sannan suka ce abin da aka fi bukata abinci shi ma da magariba, saboda akwai masu azumi. To muka zo muka mata report, ta yi abinci na mutum 300, sannan ta biya wannan mutum biyar ɗin, ta ce a fitar da su. To sai mai gidanta ya ce ai ya kamata su kai 10, a sake bincikowa. Aka sake tura mu, muka je aka samu mutum uku. To an yi nasarar cire mutum takwas. Ɗaya daga cikinsu wanda ya fito yau ya mun sammako da safe, ya zo yana kuka, ya ce yana so ya zo da mahaifinsa saboda bai taɓa tsammanin zai fito a wannan lokacin ba. Kuma a ciki akwai wanda ya shekara 6 da rabi a wannan gidan, ya samu abubuwa da yawa, don sun ce sukan aike shi da kuɗi mai yawa ya je cikin gari ya so abu ya kawo musu canji, ba tare da an haɗa shi da jagora ko mai kula da shi ba. To kun ga wannan malam gaskiya ba ƙaramin aiki kai ba, kuma ka sunanta. Kuma ta yi alkawari da ita mai gidantan, ta ce ba sai Ramadan ba, duk wata ɗaya biyu za a dinka waiwaitan waɗannan bayan Allah da suka samu jarrabawar rayuwa, a ga yanayin da suke ciki, a taimake su da abinci da sutura, waɗanda za a iya fitar da su a fitar da su. To ko iya nan kawai aka tsaya, wato malam ya ci mu zo a gabatar da wannan godiya. Kuma ta ce tana maka fatan alkhairi, tana maka addu'a na fatan alkhairi, domin tunda ta zo bata samu ta je gidansu ba ma saboda wannan aikin. Shine ta ce yau da gobe za ta ziyarci 'yan uwa, saboda jibi za ta koma Abuja, amma ta so mu zo yau ɗin da ita domin ta ƙara maka godiya, ta ƙara maka godiya bisa ga wannan hangen nesa da kai. Dama an ce firasa irin na wato shugabanni malamai yana da ƙarfi. Allah ya ƙara maka lisanin sidiƙin aliya, Allah kuma ya ɗaya ba zuri'arka, Allah ya rayar da gidanka. Baƙi da na samu suka yi tattaki daga birni suka taho, duk shekara sukan yi wannan wato jihadi. Allah ya haɗa mu da mu da su a cikin wannan lada. Wannan gwagwarmaya da ake yi don ciyar da addini gaba, Allah ka sa muna yi domin ka kuma ka karɓa, ka ɗora mana shi, ka yaye mana kurakurai, ka ji kan magabatanmu, ka cire mana damuwoyi da suka damu ƙasar nan. Allah ka zannar da mu lafiya. Allah in malam ya tashi koma, Allah ka maida shi zuwa ga iyalansa cikin aminci. Allah ka zame masa nasiran wa nasiran. Allah ka tsare masa mutuncinsa da imaninsa da iyalansa. Iyaye da suka masa tarbiya har ya zamo yadda yake ɗin nan, Allah ka musu sakayya da aljannar Firdausi. Allah ka haɗa mu a gidan aljanna mu yi wannan labari. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafur. Assalamu alaikum.
To kai ma muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi da ƙoƙari da kake yi, kake tare da wannan ƙungiya ta Women and Da'awa, kana ba da gudunmuwa. Yana da ayyukansa na masallaci, na tafsiri, na da'awa. Kowa da ya riga ya san shi a garin nan, ba boyayye ba ne. Wallahi yana cikin matasa da Allah ya ba su ƙoƙari da himma. Duk inda ka gan shi harkar addini yake. Wallahi ina masa murna, kuma kullum ka haɗu da shi farin ciki, fara'a. Ban taɓa haɗuwa da shi ba haƙorinsa a buɗe ba wallahi. Shi haka yake. Kuma ga Allah ya bashi harshe da baki, yana da magana, Allah ya bashi magana da kyau. Kuma gaskiya ina so na gaya muku, matan nan ƙungiyar Women and Dawa ɗin nan yana taimaka musu ƙwarai ƙwarai da gaske, ya wuce musu gaba abinda mata ba za su iya ba sai wuce. Daga nan har ofishin gwamnan Gombe zai iya shiga akan wannan harka. Allah masa albarka. Allah ya ji kan Alhaji Babikir, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, da iyayenmu duka Allah gafarta musu. Wannan shine saƙon Women in Dawa Da suka wakilta shi zo isar, mun gode ƙwarai, Allah ba da lada. Sai sanarwa da zan yi kafin nan. Na farko, akwai marayu da za mu ba su kayansu wanda left over ne, sauran marayu da ba mu ba su kayansu ba, su mutum 42. To amma abin da za a yi shine za mu sallame ku, za ku tafi, za mu yi addu'a saboda rana ta yi, wasu suna tsaye a rana, su kuma yaran marayun za su zauna a nan, sai mu rarraba musu, mu da su sai mu ba su. Amma dai ga misalin kayayyakin don hankalin su ya kwanta, wannan wani ɓangare ne na kayayyakin nasu, duk suna cikin buhu, kuma kowa zai samu kayansa insha Allah ta'ala. A yi addu'a wa telolin da suka yi musu wannan ɗinki, Allah ba su lada. Akwai ɗinkin da jiya muka ba su, wallahi kwana suke suna ɗinki sai da suka kammala. Na ce ni ba na so in tafi Kano a ce min ba a gama ba, lalle sai an gama an ba su. To telolin Allah ya saka musu. Kuma telolin garin nan kullum shekara idan muka zo, zuwa suke da kan suke zuwa har gida suna gaishe ni, malam za mu yi ɗinkin marayu kyauta, za mu yi ɗinkin marayu, za mu rage farashi, za mu yi. Akwai telan da shekaran jiya sai da na masa tsawa ma na bashi kuɗi ya karɓa, in karɓa ya wallahi. To haka dai duka dai ana taimakawa gaskiya, mutane suna son harkar marayun nan, suna ba da gudunmawarsu, su ma muna musu addu'a, ba za mu ba su a baya ba. Abu na biyu na sanarwa, muna sanar da 'yan uwa ɗaliban wannan makaranta, insha Allah bayan sallah akwai makaranta da za mu buɗe ta hadda Alƙur'ani insha Allah ta'ala, ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Sunanta Madrasatul Himma litafidil Qur'an Kumo. Madrasatul Himma litafidil Qur'an Kumo. Wannan makaranta za mu yi ta ne don taimakon iyayenmu mata da kuma maza wajen ya za su yi su koyi karatun Ƙur'ani kuma su haddace. Muna so mu samu yara mahaddata. Yanzu an jima kaɗan za mu yi taro na ba da kyaututtuka ga yara ɗalibai na wannan ainihin wato daura da aka yi, wanda majoratinsu mata ne. Mun yi daura mutum 160 da wani abu, amma mafi rinjaye gaba ɗaya mata ne. Mata su suka cinye kyaututtukan gaba ɗaya, sun cinye atamfa ta fi 80 za a babba su da kuɗaɗe da ƙur'anai da hijabai wajen kuza 60 da wani abu da dai abubuwa, kuma yawanci dai mata ne, mazan ma duk sun cici nasu. Allah musu albarka. Da haka nan buɗe wannan makaranta, in ga daga nan zuwa baɗi me za ku iya yi. Insha Allah makarantar za mu rinka yin ta Asabar da Ladi ne, daga ƙarfe 8 zuwa 5 yini za a yi. So muke a haddace Ƙur'ani, so muke a iya karanta shi. Kuma ina muku albishir, insha Allah za mu buɗe kuma haya Islam ta mata, haya Islam ta me? Ta mata zalla a nan garin insha Allah bi idin a hankali hankali. Amma yanzu za mu fara da wannan Madrasatul Himma litafizul Qur'an, muga daga nan zuwa bari in na dawo na zauna kan kujerar na a ce mun malam ga mata 300 sun haddace Qur'ani. Babu takurawa a ciki. Kawai akwai matan aure, akwai 'yan mata, akwai yara, kowa za a yi mai interview a ga inda ya kamata ya zauna. Da haka kowa ƙoƙarinsa shi zai fitar da shi. Asabar da Ladi ne kawai insha Allah ta'ala. Sai kowa ya taho da ɗan abincinsa a kularsa kafin makaranta ce tunani ya za a samu a rinka cin abinci a cikin makarantar kafin nan. Da haka insha Allah yini za a rinka yi. Dangane da matan aure da suke da larura, su za mu iya ba su dama ba sai sun yi ni ba. Za su iya zaɓen rabin yini, ko dai daga azar zuwa 5, ko kuma daga safiya zuwa azar. Za mu iya ba su wannan dama masu larura insha Allah. Allah ya musu albarka. To ya za a yi a ba da suna? To wanda za a kawo sunan shine mun ce idan an zo tahajjudi yau da daddare, wacce take sha'awa kawai ta samu takarda ta rubuta sunanta da lambar waya da unguwarsu, suna, lambar waya, unguwa. Kwamitin da zai tantance sai bayan na tafi, yanzu ayyuka sun mana yawa, bayan an yi sallah an sha ruwa lafiya an fara sita Shawwal, to za mu tsara yadda za mu yi interview da yadda za mu yi karatun da yadda za a rarraba insha Allah. Sai a kikkira, sai a zo a ga ke ina ya kamata ki fara, ke ina ya kamata ki fara. Kawai abin da za ku yi, ku ba mu takarda, suna da lambar waya da sunan unguwa.
Suna da lamban waya da sunan unguwa a kawo a sallar tahajjudi. Ina gayyatan ku mata 'yan Hizba, yau kam kwa zo mu yi tahajjudin sallama ai ko. To ku zo don ku karɓi waɗannan takardu kuma a yi addu'ar ƙarshe tare da ku insha Allah ta'ala. Yau kuma daren 27 ne insha Allah. To kawai in an zo tahajjudi sai a kawo, ba yanzu za a ka kawo ba, wasu sun ka kawo ne, amma dai aka karɓa a abu nan wanda take da takardarta da biranta in ba ta zuwa tahajjudi ku ba wa 'yan Hizba ma ko yanzu kawai insha Allah ta'ala. Allah shi muku albarka, Allah sa a dace insha Allah. Duka duk wanda yake sha'awa na ce kowa za mu duba abin da ya dace a sa shi. Abu na ƙarshe insha Allah zan gayyato don uwa Malam Usman Murshid, Malam Usman Murshid da shi da ɗan uwansa Malam Abubakar, ɗayan su sai wakilce su ya gabatar da jawabi na rufewa insha Allah ta'ala, sai kuma mu yi addu'a. Allah ya saka muku da alkhairi. A 'yan Hizba maza, wannan yara marayu mutum 40 da wani abu a killace min su. Idan mun yi addu'ar tashi to shikenan kowa sai ya fita ya ba da wuri. In mun yi addu'a ta tashi to sai ku tafi, ba kore ku nake yi ba, amma dan mu samu dama mu ci gaba da wani taro da za mu yi a nan insha Allah. Muna da taro da za mu yi na ainihin wato ɗalibanmu na daura, su ma yanzu za mu yi ta bugawa daga nan zuwa azahar insha Allah ta'ala. So Malam Usman, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iyaye mata, ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya marar misali ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya arzukta mu da malam, wanda ba dabarar mu bace samun irin malam ya kasance yana tare da mu duk shekara. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya saka wa malam da gidan aljanna, Allah ya jikan iyayensa, Allah ya jikan namu iyayen ma gabaki ɗaya. Akwai abun da ake cewa wai a menene ɗin daɗi, laifin daɗi ƙarewa. To Allah da ya karɓa mana duk abun da muka yi. Wannan karatu, kamar yadda aka yi bayani cewa karatu ne wanda ya ɗau tsawon lokaci, kuma duk abun da kuka ga ya ɗau tsawon lokaci ya ɗore hakan nan, dole sai an samu waɗanda suka tsaya suka ba da lokacinsu, suka ba da a tunaninsu da duk abin da ya kamata su bayar. Kamar yadda aka faɗa, karatun nan an faro shi ne kusan shekara 20 da wani abu. Lokacin malam yakan kawo ziyara ne wannan gari namu na Kumo, yana gabatar da muhadarat, yana gabatar da muhadarori, har aka zo zangon da malam ya zo ya fara gabatar da tafsiri. Yau dai wannan shekara da fara tafsirin malam a wannan gari yau shekara 18 ne, domin an fara wannan karatu na tafsir a Darul Hadith a 2007. 2007 aka fara wannan tafsiri, kuma kun ga yadda Allah ya albarkaci abun, yadda Allah ya sanya wa wannan al'amari albarka. Da haka ba mu da abun da za mu ce sai dai mu ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, ‘yan uwanmu mata, Allah ya mana ni'ima. Ina tuna wata shekara mun ziyarci Dr. ko kuma Professor Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah cikin hikimarsa da ikonsa muka ziyarci shi Profesa a lokacin tare da shi malam, muka kai masa ziyara a garin Bauchi. Wallahi abinda Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo yake faɗa mana shine cewa mutanen kuma ku gode wa Allah, mutanen kuma ku gode wa Allah. Ya ce Allah ya taimake ku, Dr. Abdallah yana son Kumo, Wuraren da suke nemansa ba za su iya lissaftuwa ba, waɗanda kuma in a kwatantawa ne ba mu isa mu yi kafaɗa da kafaɗa da su a wurin neman wani abu ba. Amma sai Allah ya taimake mu, malam yana son garin nan. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Don haka kun ga irin alkhairai da suke ta sauka a wannan gari bayan waɗannan karatutuka. Yanzu haka kusan an yi ittifaki, karatu dai na mata, wannan karatu namu na Kumo, Allah ya masa albarka fiye da karatuttuka da dama. Wallahi akwai waɗanda mutum sai ya kira ni a waya ya ce, "Yanzu nan ina kallon karatunku na Kumo na mata, don Allah a tambayi malam wani littafi yake karantawa ne." Na ce, "Malam lakcoci yake shiryawa daban-daban." Wani daga ciki yake cewa, to don Allah a taimake shi, shi waɗannan lakcocin da ake shiryawa ma a sama masa kwafi nasu. Ko jiya nan babban malaminmu Sheikh Colonel Adamu Girbo ya kawo malam ziyara, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana. Wallahi abun da yake cewa shine waɗannan lakcoci da malam yake, don Allah yana roƙon malam a dawwana su, ma'ana a mai da su littattafai saboda amfanuwar al'umma har na baya. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Mu kuma ba mu da bakin da za mu iya godiya, sai dai mu maka addu'a. Malam, Allah ya biya ka da gidan aljannarsa maɗaukakiya. Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya sa albarka, kuma Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya da nisan kwana. Allah ya kare ka da kariyarsa, ya kare maka zuriyarka, Allah ya albarkaci rayuwarka, Allah ya albarkaci zuriyarka. Dukkanmu muna fatan Allah ya haɗa mu a gidan aljanna maɗaukakiya. Bakinmu da suka taho daga Kano, wanda duk shekara suke ƙoƙarin wannan zumunci, Allah ya biya su da sakamako wanda yake biyan waɗanda suke irin wannan aiki na zumunci. Women in Da'awa, ku yi haƙuri, zan ba ku haƙuri. Lalle shekara 2 bana ba mu samu muka ziyarce ku a wurin raba kayan marayu ba kamar yadda kuka yi ƙorafi. A biyu ne a danti, karki ƙara mana ɗaya, shekara 2 ne. Wancan na ukun ni na je, ni na wakilci malam. To ku mana afuwa, amma in Allah ya da muna tare da ku a zukatanmu, kuma wallahi muna jin daɗin abin da kuke aikatawa kamar yadda malam ya faɗa. Allah ya saka mana da alkhairi gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Usman Murshid, a babban limami na wannan masallaci mai albarka, Allah saka da alkhairi. A yanzu za mu yi addu'a, kowa ta zauna daga hannu sai mai addu'a. Muna fatan Allah karɓa mu. Akwai wata takarda da aka rubuto, tana da alaka da ita wannan Women in Da'awa, na ga bai kamata in batta tunanin ya tafi a haka ba. Wannan ta ce, "Malam, da fatan ka tashi lafiya, Allah ya ji kan iyaye gaba ɗaya. Malam, muna so za mu shiga wannan da'awa ɗin, amma an ce sai mai kuɗi ne yake shiga. Idan ba ka da asusu a banki, to gaskiya ba za ka shiga ba. Mu kuma wallahi ba mu da aure ma, 'yan mata ne mu, amma aikin nan yana burge mu, muna so mu ba da gudunmuwar mu a ciki." To, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan magana ba haka ba ne cewa wai sai mai kuɗi zai shiga, ba haka ba ne, kuskure ne. Watakila wata ne ta je ta yada maganar da ba haka ba ne. Kowa da kowa duk ɗaya ne. Asalan ma wanda suke cikin tan ai ba masu kuɗin ba ne ba. Akwai wanda ko hanyar banki ma bata taba zuwa ba, amma kuma tana ciki. So bayan sallah na san za ku samu sanarwa insha Allah ta hanyar da.